Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sarƙa. Wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A ruɗe yake kiran sunana, yana son taɓa ni, yana jin shakkun yin hakan gare ni. Ba yadda ya iya, ya ɗago ni dole ba don ya so ba. Ya fara jijjiga ni a hankali kafin ya juya inda ruwan da na ajiye mai ya ɗan ɗebo yana yayyafa min. Ajiyar zuciya na sauke a hankali tare da ƙoƙarin buɗe idanuwana. A hankali na sauke a gare shi. Ya ce, "Ke Fatima?" Da ɗan ƙarfi na ce, "Yaya, idan kawu ya mutu na shiga uku a duniyar nan kawu. Kawu da mamu sai Amma ne kaɗai masu sona a Kano, sai ko kakata da ta haifi mahaifina Manjo da take Misau zaune a yanzu cikin halin rashin lafiya koyaushe." Ido ya zuba min yadda nake magana kamar wata wacce ba ta cikin hankalinta. Zama ya gefen kujerar da nake zaune a kai, ya kai hannun shi a hankali ya riƙe hannayena yana faɗin, "Wa ya faɗa miki kawunki zai mutu a yanzun? Attack kawai ya samu, ƙarancin kayan aiki na ƙasarmu shine dalilin da ya sa nake son zuwa a san yadda za a yi mu zo da shi nan a duba shi. Don haka ki kwantar da hankalinki, ke fa kika ce in faɗa miki za ki iya taimaka min. Ba ki taimaka min ɗin ba kuma kina ƙoƙarin ki ƙara saka ni a cikin wani tashin hankali yanzun bayan wanda ke gabana a yanzun. Yaya, ka yi haƙuri, na daina ɗaga ma hankali, don Allah ka samo wa kawuna lafiya. Ba na son wani abu ya samu kawu a duniyan nan." Na faɗa gwanin ban tausayi. Kafaɗata ya dafa a hankali yana miƙewa tare da faɗin, "Insha Allahu kawunki zai samu lafiya very soon." Ya faɗa yana fara tafiya a kasalance. "Yaya, yaushe za ka je can ɗin, ni ma in shirya mu tafi?" Na faɗa kamar wata 'yar ƙaramar yarinyar da ba ta da wayo. Ɗan juyowa ya kalle ni da mamaki kamar na ishe shi a lokacin da surutu. Ya ce, "Karatun naki ya za ki da shi? Bayan haka ai nan za mu dawo tare da shi a duba lafiyar jikin shi. Idan mun tafi da ke wa zai tare mu a nan?" Ya faɗa yana tsare ni da ido, sai kuma ya juya ya fara tafiya. Bayan ya ga na dukar da kaina a ƙasa kamar ina tunani lokacin. Har ya shiga ɗakin shi yana tunanin wane irin so da shaƙuwa ne haka tsakaninmu da daɗin su. Dan yanzu ya fahimci yadda shi ma daɗi yake ji da al'amarin nawa a ran shi. Duk da yana ɓoyewa don sauran iyalan shi. Shiga ya zauna a bakin gadon shi tare da haɗe hannayen shi guri ɗaya, ya sauke kanshi ƙasa yana tunani. A gaskiya ya yi kuskuren riƙe wannan yarinyar da kowa ke nanata mai ya riƙe amanar marainiyar Allah a ƙasar mutane. Ya san dole ya yi hakan don kare mutuncin shi da lafiyar shi. Sai dai kuma ya san rabuwa da Fatima kamar yadda ya shirya zai yi. Hakan zai yi matuƙar yin nadamar hakan mara adadi a rayuwar shi. Dole ne ya yi haƙuri da zaɓin mahaifin shi a gare shi. Dan a yadda ya fahimci yarinyar tana da sauƙin kai, gara ya bi ta a sannu yana kwantar mata da hankali tunda tana mishi biyayya yadda yake so. Don a yadda ya fahimci yarinyar tana da sauƙin kai, gara ya bi ta a sannu yana kwantar mata da hankali tunda tana mishi biyayya yadda yake so. Amma sai ya biye wa zugar shaiɗan wanda hakan ke nufin bijirewa mahaifin shi a rayuwa ya yi kenan. A yanzu zai yi yaƙi da zuciyar shi akan zama da wannan yarinyar ko a hakan da yake mata. Sai dai zai rage ɗaure mata fuska da takurar da yake ɗin, ya ba ta freedom ɗinta a matsayinta na 'yar adam da ya san yana tauye mata. Sai dai Mary ce matsalar shi yanzu, don sanin dokar ƙasar nan daman shi ma da yake suna zaune a Central London inda kowa ke iya yin al'adun shi a nan kai tsaye, dan da dama sosai sama da American. Ya san za su kwasa da Mary duk ranar da ta fahimci Fatima matar shi ce ta aure, matar da iyayen shi suka zaɓa mishi ya aura a rayuwar shi. Kwance ya kai yana sauke ajiyar zuciya a hankali yana ci gaba da tunani tare da shirya abubuwa da dama a ran shi. Wayar shi ne ya yi ƙara. Ya ɗauka, Steven ne abokin shi yake faɗa mai an gama komai na tafiyar shi. A cikin daren nan za su tashi. Bayan ya gama wayar ne ya miƙe ya shiga banɗaki, ruwa ya watsa a jikin shi tare da ɗauro alwala ya fito ya tayar da sallah. Ya jima a gurin yana wa mahaifin shi addu'a kafin ya miƙe ya shirya duk abin da zai yi tafiya da shi, don Mary ba ta ƙasar, tana can American. Ya bar ta a can gurin aikinta. Sai yamma Lis ya fito ya samu har na haɗa abinci, na yi mamakin ganin shi yau. Yana magana da ni tun kan ya sako ƙasa ya ce, 'Yar gidan kawu, har yanzu tunanin kawun kike ko? Ina zaune na yi tagumi da hannayena, ƙafafuwana suna saman kujera. Na takure a wuri ɗaya tare da zubawa ƙasan falon ido. Ya ce shi kenan, yau dai na miki April Fool don na ga yadda kike son. Dan na ga yadda kike son kawunki da mamaki a fuskata na ɗago kai ina kallon shi yadda yake magana kamar ba shi ba yau. A ɗan marairaice na ce, "Yaya, dama wasa kake min don Allah ka sa ni a wani hali da ban taɓa shiga ba a rayuwata. Yaya, ba na son in rasa kawu yanzu. Kamar yadda na rasa mahaifina a baya tun ina ƙarama. Bai more min ba. Shi ne nake tunanin yanzu idan na rasa kawu fa?" "Ba za ki rasa kawunki ba, Fatima." Ya faɗa yana jawo kujera ya zauna. Na so ma in kira miki shi, sai dai na san za ki iya faɗa mai gwadakin da na yi, ya min faɗan hakan. Ba zan faɗa wa kowa tsakanina da kai ba yaya, ka yarda da ni. Mamu ta hane ni da yin hakan, ta ce in zama mai ɓoye sirri tsakaninmu. Kallon wata 'yar ƙaramar baby yake min mara wayo ga yadda nake faɗin magana. Abincin ya fara buɗewa yayin da nake sakin ajiyar zuciya daga inda nake zaune ɗin. Bai ƙara magana ba ya gama ya fita, ina zaune mamaki ya cika min ciki. Wai yau ni yaya ke wa April Fool a gidan nan? In dai haka ne ya ko kama ni da kyau sosai. Dan na shiga wani hali a lokacin. Ya ɗan jima bai shigo ba, da zai dawo ne sai gashi da kayayyakin abincin da na sha kala-kala ana shigo min da su gidan. Ina ɗakina lokacin da haka har ya gama jida ya kai min store ɗina ban san hakan ba. Bayan isha'i ya leƙo ɗakina yana faɗin in rufe gidan, zai tafi can gidan ya kwana. Yana da aikin da zai yi a can ɗin, sai da safe na mai. Ya tafi ya bar ni da mamakin sauyawar shi a raina. Ashe Steven ya zo ya ɗauke shi tafiyar kenan Najeriya ya ban sani ba. Ni kam yana fita na rufo gidan tare da kashe komai na kwanta sai da safe. Da safe ko da na tashi ban tsaya komai ba, shirin fita na yi. Dan har lokacin ina jin zuciyata babu daɗi daga wasan ciwon kawu da ya yi min ɗin. Duk da ya kamata in ji daɗin hakan ganin sakin fuska har da wasa irin na al'adar Nasara da ya yi min a karo na farko. Dan har lokacin kaina bai kawo wuta ba in gane cewar watan Afrilu ya wuce ai tun lokacin bikin su Mary. Washe gari bayan na gama komai har na yi wanka na shirya ban ji ɗuriyar ya Umar a gidan ba. Har na kai ƙofa zan fita na dawo don in sallame shi kamar yadda Anty Farida ta faɗa min in dinga yi idan yana gida. Na tura ƙofar a rufe yake, sai mamakin hakan ya kama ni dan bai fiye rufe ƙofar shi ba idan yana gida. Juyowa ne da niyyar in wuce. Takardar da na hango da saman dining table a ya sa na sako da sauri na isa gurin. Na ɗauka ina dubawa. "Fatima, na yi tafiya, ban sani ba ko in ɗauki lokaci ban dawo ba. Komai da zaki buƙata na amfanin gida na tanadar miki shi a store, da fatan zaki kula da kanki. Daga yayanki Umar." Kamar ba school zan je ba a lokacin, sai na ga na kai zaune ina faman tunani a raina. Ganin zan ɓata wa kaina lokaci ya sa na miƙe na rufo gidan na tafi. Da ƙyar na samu mota don bus sun ɗan wuwuce saboda sammakon da mutane ke yi zuwa wurin ayyukansu na yau da kullum. Na kusa makara don ina shiga mai koya mana na shigowa lokacin haka. Haka aka yi lakca, rabin hankalina yana ga tunanin ina yaya ya tafi. Ƙarfe 1 saura muka fito daga ɗaukar darasi don yin break da sallah a ƙa'idar makarantar. Kamar kullum duk wanda za ka haɗu da shi a irin wannan gurin muke haɗuwa. Don girman makarantar ya ɓace, department ne kala-kala ga su nan. Sai inda idonka ya tsaya. As usual mun san inda muke zama mu haɗu a kullum, gurin na samu Anty Farida tana waya. Samun wuri ne na zauna ina dakonta mu gaisa. Jin da wasu take wayar ya fahimtar da ni a gida Najeriya take yin wayar lokacin. Tun ina sauraron ta na fara tunani. Sai ta na ji muryarta kamar a mafarki tana faɗin, "Wai ko yau lafiya kike, 'yar gidan ya Umar?" Kamar yadda nake kiran shi a gabanta idan wani magana ya taso. Ita ma haka ta faɗa min. Na dawo cikin hayyacina ina ɗan murmushi na ce, "Anty, mun wuni lafiya, yaya jama'ar gidanki?" Cikin ƙarƙaro murmushin dole nake magana ta amsa da duk suna lafiya, sai dai yau yanayinki ya nuna kamar kina cikin tunani da damuwa, sister. "Ba komai ba ne anty," na faɗa ina buɗe jakata da nake amfani da shi a school ɗin, na ɗauko wayata da ke cikin zip ɗin ciki. Ta ƙara faɗin, "Ko yau dai kewar yaya kika tashi da shi ne haka?" Na ɗan ɗago kai ina dariya tare da faɗin, "Kai anty, yau yaya ɗin ai a gidana ya kwana, sai dai da safen nan ne na ga takarda da ya bar min wai tafiya ya kama shi ya tafi bai tashe ni ba. Amma dai wannan yayan naki da yawan tafiya yake, Fatima, kamar agogo koyaushe yana saman hanya shi. Ai daman na san kina kewar shi ne tunda mutum kike ba dabba ba, duk mace mai lafiya da jini a jika ai za ta yi kewar mijinta na sunna ko?" "Haba anty, Har wani sabawa ne da ya Umar ni na faɗa. Na faɗa ina ƙoƙarin haɗe abin da nake ji a raina. Ta ce da sannu za ku saba ai, ki bar shi kawai ya gama iskancin shi da iya shegensa na maza. Shi da kansa zai kawo kanshi inda kike, sister. Na ce jiya ya zo min da wata magana, sai daga ƙarshe yake faɗa min wai April Fool ya min. Da sauri ta ce wani irin April Fool kuma? Ana April Fool? Ana yin April Fool sau biyu ne a shekara? Da sauri na ɗago na ce na shiga uku anty. Wato yaya wayo kenan ya min ashe, da gaske yake zancen ciwon kawu. Ganin hankalina ya tashi ya sa ya ce min wai April Fool ya min. Take idanuwana suka fara tsiyayar ruwa, hankalinta ne ya tashi, a ruɗe take faɗin menene haka sister? Za ki jawo hankalin mutane gare mu kuma. Cikin ɗan rage sautin muryana nake faɗin wato da gaske yake yi kawuna bai da lafiya. Ganin hankalina ya tashi shine ya ce min wai wasa ne. Kin ga ki kwantar da hankalinki, ki min bayani yadda zan fahimce ki. Mu san mafita. Ta ce da ni da ƙyar na haɗe kuka ne mata bayanin komai. Tana saurare na sai da na gama ta ce banda abinki sister. Ai ciwo na Allah ne. Da mu da ke da lafiyar ba mu fi shi ga Allah ba. Sai ki ga mai lafiyar ya tafi ya bar masu lafiya a jiki. A jika. Shi lamarin Allah idan ya taso addu'a ake so bawa ya yi. Don yanzu addu'ar mu ya fi buƙata ba wannan kukan da kike yi ba. Mijinki ya yi miki wayon manya ne ya wuce ya bar ki. Don kada ki ɗaga mai hankali. Idan kin matsa sai kin bi shi can, zuwan me zai ƙare ki da shi? Ai addu'ar ki kawai kawunki ya fi buƙata gare ki. Ki kwantar da hankalinki, Allah ya sa mijinki ya yi farar tafiya ya tadda kafaɗun kawu lafiya. Cikin murya mai kama da raɗa na amsa mata da amin anty. Ina kaɗa kaina ina faɗin amin anty cikin damuwa. Kano. Ba wanda ya san da zuwan shi, suna zaune cikin halin damuwa har lokacin, ga fargabar halin ciwon da mai gidan ke ciki, ga kuma kishin da ba a daina shi ba har lokacin. Sallamar ya sa gaba ɗaya ya ɗago kai suna amsa mai. A yanayin yadda ya shigo cikin damuwa ganin su ya ƙara sa hankalin shi tashi tun bai gansu ba. Hajiya Jummai tunda ta yi arba da ɗan nata ta yi saurin kawar da kai daga kallon shi. Yanzu idan za ta ƙirga shekara 1.5 kenan rabonta da gan shi. Tun zuwan da ya yi ya same ta gidan wanta sai wannan ganin da ta yi mai. Ga al'adar Bahaushe girmamawa ga na gaba, duk da faɗin da malamai ke yi bai da kyau. Malam Bahaushe bai yarda ya yarda wannan al'adar na tsugunawa gaida mahaifin shi ba wani lokacin. Shi ma Umar hakan ya yi don bai gaida kowa ba duk da sannu da zuwan da suke mai. Sai da ya samu wuri ya ɗan rage tsawo ya gaida su cikin jimla gabaki ɗaya wanda ke gurin. Su Mama Hadiya suka ce ashe kun samu labarin rashin lafiya? Ya ce i, Gwaggo Aliyu ya kira ni yake gaya min abin da ke faruwa. Na so tasowa sai dai hakan bai samu ba saboda wani dalili. Yau ai jikin nasa da dama sosai don yana ɗan motsa idanun shi kaɗan-kaɗan. Hakan ya sa hankalinsu ya ɗan fara kwanciya. Ya musu yaya mai jiki duk a cikin jam'i ya miƙe tare da tambayar wanda ke cikin ɗakin a lokacin. Suka ba shi amsa kusan a tare banda Mamu da Hajiyarsu da suka kawar da ido daga kallon shi. Ɗakin ya shiga, su Kawu Balarabe ne da Kawu Mustapha a cikin ɗakin zaune. Sun zura mishi ido cikin tashin hankali. Jin an turo ƙofa ya sa suka juyo lokaci ɗaya suna kallon ƙofar. Don sun hana kowa shiga saboda rikicin da ya so tashi tsakanin Hajiya Jummai da Hajiya Maryam wurin jinyar. Ya sa suka hana kowa shiga a yadda suka ga dama. Da farko an rarraba kowa lokacin zuwansa. Sai dai Hajiya Jummai ta ce ba su isa ba, za ta zo a duk lokacin da ta ga dama ne ita. Ya sa suka kasa suka tsare don sanin halinta, suna jinyar ɗan uwan nasu da kansu. Wanda hakan ya sa duk wanda ya zo sai dai ya tsaya daga waje inda kowa yake. Sai idan suna buƙatar wani abun za su kira wacce ke da duty a lokacin ta zo ta taimaka musu da wani abun. Ganin ya Umar ya sa su sauke ajiyar zuciya suna faɗin Umar ka taso kenan. Ga Alhaji nan jikin ya ƙi har wannan lokacin. Direct wurin gadon da mahaifin nasa yake nufa kai tsaye ya ɗan tsaya a kansa. Ya tsira mai idanu. Can ya juyo yana faɗin likita ya yi bayanin akan matsalar da ke damun shi. Kawu Balarabe ya ce i to ya yi bayani don sun ce akwai hawan jini da shuga. Su ne musabbabin matsalar duka. Ya Umar ya ce zan so mu fita da shi waje don zaman shi a hakan bai da daɗi gaskiya. Tunda an gwada na nan ba a ci nasara ba har yanzu. Allah sarki, mu kam ai mun ga sauƙi yanzu. Dan yau ma an samu ci gaban samun lafiya sosai. Dan yana buɗe idanun shi lokaci-lokaci. Ajiyar zuciya ya sauke don jin bayanin su, ya juya yana ƙura wa mahaifin nasa idanu mai nuna zallar tausayi a gare shi. Ya ƙara takun shi zuwa wurin gadon ya tsira wa kawu idanu kamar ya san shi ne a gurin.
Sai ya buɗe idanun shi a daidai lokacin da ya kafe Umar ɗin da idanuwa kamar yana ƙoƙarin shaida ko waye a gaban shi lokacin. "Daddy, sannu," Umar ɗin ya ce mai. Sai ya lumshe idanuwan shi a hankali, ɗan duƙawa Umar ɗin ya daidai saitin kan mahaifin nasa. Yana mishi addu'ar samun sauƙi daga Allah. Ya kai wani lokaci a hakan kafin ya ɗago daga duƙawar da ya yi ɗin. Ya juya zai fita. Daga ɗaki muryar Kawu Balarabe ne ya tsayar da shi. Zai fi kyau ka zo ka fita da shi a Zai fi kyau ko za ka fita da shi a bari har ya ƙara samun lafiya zai fi. To Baba, Allah ya tada kafaɗun shi. Ya ba Daddy lafiya, suka amsa da amin. Ya fito da sararrar gwiwa don yadda ya ga daddyn nasa a lokacin rai a hannun Allah. Jin ƙarar buɗe ƙofar ya sa na wajen juyowa suna kallon mai fitowa daga ɗakin. "Umar, Umar, ka fito?" Mama Adiye ta ce da shi, ya ce a wani yanayi na nuna rashin jin daɗin shi ga ganin mahaifin nasa. Ya ɗan samu wuri ya jingina bayan shi ga bango tare da haɗe ƙafar shi ɗaya a cikin ɗaya. Ya lumshe idanuwan shi. Muryar Mama Adiye ne ke faɗin, "Ka je gida wurin Hajiya ka huta, don da alama isowarka kenan daga airport ka nufo nan." Buɗe idanuwan nasa ya tare da sauke ajiyar zuciya ya ce, "Amma tana gida ne, Mama?" Ta ce, "I, ɗazun nan ta koma, ta zo ta ga a jikin yaya ɗin." Yaya su Fatima da su Amina, sarƙa sarkin rikici, duk suna lafiya? Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce, "Suna lafiya, na bar ta saboda karatunta da ya fara nisa yanzu." Ɗago kai Hajiya Jummai ta yi ta watsa mishi wani kallon takaici, ta kawar da fuska a gurinsu. Wasu daga wurin sun ga abin da ya faru, sai dai ba su yi magana ba. Ya ɗan busar da iska yana faɗin, "Zan ɗan je na ga likitan da ke kula da Daddy ɗin." Suka amsa mai ya tafi, ko juyowa bai yi inda suke zaune ɗin ba. Zuciyar shi cike da damuwa. Ko kallon yanayin nasa ya je gurin likitan, sun ɗan daɗe a ofis ɗin. Kafin ya fito, kai tsaye gidan mahaifin shi ya nufa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.